Sahura, lafiya kuwa? Na ganki a irin wannan lokacin, ko wani abin ne kuma ya kuma faruwa?
Lafiya ƙalau Sani. Ai kai zan tambaya ko lafiya. Kwana biyu ne na ga baka zo ba shi yasa.
Gaskiya ne. Kuma kwana biyu na yi ɗan kewarki sosai ma kuwa.
To, amma me dalilin da yasa kwana biyun baka zo ba?
Haba Sahura. Yanzu ke baki kalli dalilin ba? Duk irin surutan da mutanen garin nan suke yi a kaina a kan gidanku da mahaifinki, amma duk na kau da ido, na danna zuciyata, na haƙura saboda irin sanda nake maki. Amma mahaifinki duk bai kalli irin wannan ƙoƙarin da na yi ba, ya ci mutunci na, ya kore ni, ya ce kar na sake zuwa ƙofar gidansa. Haba Sahura. Ai ya kamata a ce kin kalli wannan a matsayin dalilin da ya sanya ban sake zuwa gidanku ba. Ya kamata a ce ke ma ki dubi wannan al'amarin.
Sahura, lafiya me yasa miki? A a a a a. Ga dan mara mutunci. Me haɗa ka da wannan yarinyar? Me haɗa ka da ita?
A'a, to nan ƙofar gidanka ne? Ai ji nake ƙofar gidanka ne kaman iyaka da shi kace kar na sake zuwa. Ni kuma nan ƙofar gidanmu ne, ita ce ta zo ta same ni.
Ke wannan gurin. Ke wannan gurin ko karya ki. Tashi wannan gurin. Ko karya ki. In ban karya ki ba Allah ya tsire. Wallahi sai karya ki. Bas! Kai duk ran da ko zuwa ta yi wurinka ka kore ta. Ko ci mutuncinka wallahi tallahi.
Ai ƙofar gidanka ke da izini da shi, ba ƙofar gidanmu ba.
To shikenan.
Duk sadda za ta zo ƙofar gidanmu ni kuma sai na saurare ta, tunda ina son ta.
To ko zuwa ta yi ka kore ta. Ba na yi maka iyaka da ita ba zan ce ka sake mata magana?
Ba zan kore ta ba, ai ina son ta.
To shikenan. To ka ci gaba da saurara ta. Ka ci gaba da saurara ta. Zan kusa ɗaure ka wallahi. Wallahi sa ɗaure ka. Wallahi na gaya ma. Ba kai ba ita, ka kiyaye ta. Na yi muku iyaka da ita. Ba ruwanka da ita.
Iyaka ni ne nake zuwa ƙofar gidan naka? Ko ka kuma gani na a ƙofar gidan ne? Duk sadda za ta zo ƙofar gidanmu wallahi ba zan kore ta ba, saboda ina son ta.